كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukin sarki, mai kowa mai komai, wanda a cikin ikonsa da baiwarsa ya ba mu dama da kuma ikon ganin wannan safiya mai albarka. Yau muna 29 ko kuma 30 ga watan Zulqa'ada, shekara 1447 hijira Annabi Muhammad sun daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace yau muna 18 ga watan 5, shekara 2026, 17 ne, 17 ga watan 5, 2026 miladiya, na haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam, idan har tarihi ya inganta. Ga mu mun haɗu a ɗakin taron makarantarmu ta Khalid bin Walid da ke nan Dutsen Kura Hausa a cikin garin Minna a jihar Neja a Najeriya, kuma domin munasaba ta muhadara da za a gabatar wa iyaye mata. Kafin na gabatar, zan kira Malama Nafisa Muhammad Bello ta zo ta karanta abin da ya sauka na Alkur'ani. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصنامنا آلهة؟ إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا، قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان. ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا. وسع ربي كل شيء علما. على الله توكلنا. أفلا تتذكرون.
Allah ya sa albarka. Malama, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya ƙara fahimta, ya ƙara Alkur'ani. Kamar yadda gabatar ko ni fara gabatarwa, makasudin haɗuwanmu shine domin mu ƙara fahimtar da juna da faɗakar da juna da ƙara wayewa juna akan abin da ya shafi wasu abubuwa guda biyu waɗanda suka shafi galibi iyaye mata. Wannan abubuwan guda biyu su ne takaba da idda. So da dama idan aka yi rasuwa za ga ana kiran malamai, da Allah yanzu zan yi takaba, zan yi kaza, menene zan yi, ya zan yi, an ce ba zan yi kaza ba, an ce ba zan yi kaza ba. Ko kuma idda, an yi saki, menene zan yi kaza, zan yi kaza, ya halasta in yi kaza, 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 kaza. Mafi yawancinmu in an kai mutuwa, abin da muke yake kanmu daban da abin da Allah ya ce mu yi. To wannan ne yasa muke tunanin bari mu haɗa mu iyaye mata irin wannan muhadara domin mu wayar da kan juna, mu san abin da ya dace na irin wannan ibada domin mu samu lada. Kar ki zo kin yi rashin miji kuma ƙarshe kin yi zunubi na wajen abin da ya shafi ibada mai muhimmanci. Ibada ce tun a jahiliya ana yin ta, kuma ana yin ta a yadda jahiliya suka ganin cewa su nasu ibada ne. Da manzon Allah su san ya zo aka gyara ta, tunda shi manzon rahama ne. Da su can a jahiliya ibada ce da mace take shekara 2 kuma tana cikin matsatsen ɗaki cikin azaba. Tunda manzon Allah, Allah ya aiko shi sallallahu alaihi wasallam to rahama ga talikai ga baki ɗaya, Allah ya sauƙaƙa sakamakon zuwan manzon Allah ya faɗa musu ga da ake takaba. Mafi yawancin mu an yi mutuwa abin da ke damun mu, me za a ci a gidan da sauransu. Kaga manzo sun da Jafar ya rasu, ce masa habbai yayi, ku yi ma gidan Jafar abinci, tabbas abin da zai shagaltar da su daga abincin ya zo musu shine mutuwa. Mu kuma yanzu an kai mutuwa ma bala'in kenan. Antuwanci ya za mu yi gidan nan ba abinci, wa zai je mana ɗin kujeru, ga su wani za su daga Abuja a sai musu ruwan gora, ya kamata a je a so kaji, tumatir ya zai saya, wani ce zan tura miki 100,000 da Allah ke banda kaza. Abin da ke da mu kenan. Amma ba wanda zai ce to yanzu ya ake takaban nan, ya zai kamata a yi. Sai a bar wasu tsofaffi wa'inda tun can can da su ba sai inda aka dosa ba a addinin musulunci, su zo su ce to kar ki kaza fa, kar ki daina yin kaza. Wata ce mata aka dole ki rinka yin nafilfili kullum, ki rinka nafilfili ba daga kafa, ki rinka yin istighfari, ki riƙe tarbi. In ba haka ba takabar ki ba za ta yiwa ba, kuma akwai matsala, an ta mata da hankali. To wannan ne ya samu kai tunanin bari mu kira malam ko wasu daga cikin malamai domin a zo a wayar da kanmu, mu san menene ya dace, me bai dace ba. Sannan kuma ku da kuka zo ku zamanto jakadai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana idan aka isar da wannan karatun ki kiyaye shi, wata rana an kai rasuwa ana nan ana ta surutai da sauransu, tashi ki nasiha, ga yadda ake takaba, ga yadda ake takaba, ba a yin kaza, ba a yin kaza, ba a yin kaza. Sai kiga kin samu lada, ki yi sanadiyar shirya wa'insu. Manzo Allah ya ce Sayyidina Ali bin Abi Talib, mutum ɗaya ya shiryu a hannunka yafi a baka garke na raƙuma jajaye. Saboda haka ba ƙaramin alkhairi ba ne. Saboda haka muka kira wannan da Allah a mai da hankali, kamar yadda aka saba akan ba mu haɗin kai, to da Allah ba mu haɗin kai. Wanda zai gabatar da wannan makala babban malami, malaminmu ne, Allah ya ƙara malam lafiya, darakto na Imam Asim, Malam Muhammad Rabiu Abdallah, ya riga ya zo tun a lokaci, tun da an ce 11:30 ko da 11:30 ta yana bakin ƙofar Islamiyya. Daga baya ya kira kuma ya shigo. Muna addu'a Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Malam, zan baka wuri, bismillah. Ubangiji Allah ya ba da tawfiki, ya sa mu yi tare a cikin lada gabaki ɗaya.
Yayi.